Masu sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu a karatun littafin Allura Cikin Ruwa na Anti Bilkin Funtuwa. Yau za mu ci gaba a kashi na 22. Mai gadin gidan Lawal Soja ya taso da sauri, ya danna ƙarfe, gate ya buɗe. Mun shiga, ya tsayar da motarsa, ya zagayo ya buɗe mani yayin da ya amshi jakar hannuna ya rataya, sannan ya riƙo mana hannuna. Amma duk abin nan da Aliyu ke yi bai dube ni ba. Sai na riƙa ƙoƙarin amshi hannuna, ya dubi fuskata a cikin hikima da dabara yadda za a ɗauka duba ne na soyayya, amma a fakaice ni na san duba ne na gargaɗi. Ya nuna mani idan na yi wani abu zai yi abin da ya fi hakan. Da na lura na gane wannan ita ce siyasa. Yana fushi da ni amma yana ƙoƙarin nuna wa abokansa ai komai lafiya lau. Sai na dake, ni ma na nuna masa na iya siyasar. Na rinka sunkuyar da kaina ƙasa ina murmushi, ina ɗan duban gefensa, ina mai nuna alamu wata magana yake mani wadda na ji daɗinta tare da jin kunya. Domin su Lawal da matarsa na zaune a ƙarƙashin wata darbejiya. A haka muka isa inda suke, nan take suka miƙe tsaye suka tarbe mu. Matar Lawal ta ce, "Aliyu, masu sarauniya, an riƙe mata hannu, ga jaka an riƙe mata, wannan idan an barka a wuya zaka sagalata." Aka fashe da dariya, shi kuma Lawal ya ce, "Na sara maka mutumina, ban ga laifinka ba domin ka iya zaɓe, dole ne ka ruɗe akan Asiya, shine dalilin da ya sa na ce ni dai a kawo mani ke in ganki. To ni ma na yaba." Aliyu ya ce, "Don Allah ku daina fasa mata kai, tana wani yanga, yanzu ma sai da ta yi mani yanga muka taho." Na dube shi na yi murmushi tare da rausaya masa ido, sannan na ce musu, "Don Allah kada ku wa Aliyu, ina bacci ya tada ni." Muka zauna muka fara gaisawa tare da bayyana kai, sannan uwar gida Laura ta ya fito wani mutum da ke tafiya a cikin harabar gidan, ta umarce shi da ya kawo mana matsatsin 'ya'yan itatuwa da dambun nama. Ana cin nama ana hira. Shan Lawal ya ce, "Asiya, na ɗauki alkawarin in an yi bikinku ni zan ɗauki ɗawainiyar fita ƙasashen waje biyu don yawon shakatawar ango da amarya." Na ɗaga kai a hankali na dubi Lawal, sannan na dubi Aliyu na yi murmushi na ce, "Tun kafin lokacin ya zo ma mun gode, Allah ya da nufi. Amin." Lawal na son Aliyu ƙwarai, dole ransa ya ɓaci. Kamar ni da Zara'u ne, a ce bai kula da ita ba, na san lallai raina zai ɓaci. Na tuna yadda ya bani tarihin rayuwarsu. Sun haɗu a kwalejin Barewa ta Zaria ne, abota ta ƙulli tsakaninsu har suka gama babu wanda ya taɓa jin kansu. Ya zamanto kowanne da sha'awarsa a zuciyarsa, inda shi Aliyu ya ɗauki fannin matuƙin jirgin sama, shi kuma Lawal ya nufi soja. Duk dai da haka ƙaunar na nan, sai ma abin da ya ci gaba. To shi Lawal tun yana soja ya fara neman auren Laura. Ni ina ta tunanin zuci yayin da Aliyu ya lanƙwashe cikin kujerar lilo yana ta aikin kallo na yana lumshe ido, har dai Lawal ya gaji ya ce, "Ashe dai Aliyu ba ƙaramin ɗaga maka hankali Asiya ta yi ba, haka kake matsa mata da kallo sai ka ce a yau ka fara ganin ta? Haba Aliyu, baka da haƙuri ko kaɗan. Ni dai na san haba Aliyu, baka da haƙuri ko kaɗan." Ni dai na sadda kai ƙasa na yi murmushi, ita kuma Laura ta ce, "To kai ma Lawal kana damun Aliyu, ka hana shi sakat." Ta kamo hannuna ta ce, "Zo mu je ciki mu yi hirar mu." Bayan sallar magariba muka hau bisa tebur ɗin cin abinci. Lawal ya ce, "Asiya, yaya ba kya cin abin kirki? Ki fa saba tun yanzu, da nan da gidan Aliyu duk ɗaya ne." Aliyu ya ce, "Ba wani abu illa shagwaba. Ta riga ta saba, in dai muna tare sai na bata a baki. To yau ta yi mani laifi, ta ga bani da niyya, shine ta kasa ci." Na harare shi na ce, "Aliyu, da neman magana kake." Lawal ya yi dariya ya ce, "Asiya baki da dama, ashe ke kike tsokanarsa." Muna zaune ana ƙara hira, Aliyu ya yi mani wani irin kallo, ni kuma na duba agogona. Sannan na dube shi ina nuna masa alamar dare ya yi. Sai ma ya ɗauke kansa, ni kuma na ci gaba da tsare shi da kallo. Har Lawal ya ce, "Aliyu, fuskar Asiya na magana da kai fa." Aliyu ya amsa, "Rabu da ita Lawal, tana nuna mani wai dare yayi, ai ina kallon ta, ƙyale ta nayi." Sai na gyara zama na ce, "Wallahi Lawal, na ga dare ya fara yi, kuma ka san gobe za mu gida, shine nake son shiga gidan yan uwa sallama." Lawal ya ce, "Aliyu, Asiya na da gaskiya, ka san halin jama'ar mu, idan ta shiga wani gidan bata shiga wani ba, ƙarshe ka ji abin ya zama tsegumi." Sai na ce, "Idan ma zan matsa masa bai gama hira ba, kana iya sanya direban ka Lawal ya maida ni." Lawal ya dubi Aliyu ya ce, "To ka ji Aliyu, ko hakan za a yi?" Aliyu ya yi shiru sannan ya ce, "A'a, bari in maida ita." Lauratu ta bani kayan shafe-shafe da hotunansu da na ɗansu Aliyu, shi kuma Lawal ya bani ₦500, ya ce sai na ga tsarabar Indiya in Allah ya maido su lafiya. Na yi godiya mai tarin yawa sannan muka tafi. Mun yi nisa da tafiya babu wanda ya yi magana, sai na daure na ce, "Aliyu, abotarku da Lawal ta dace domin na ga har ta zama zumunci." Bai tayar da kai ya dube ni ba kuma ko sakin fuska, sai ya amsa da cewa ko ransa ya ɓaci. Na ce a zuciyata, Har yanzu hushin yana nan kenan. Shikenan, mu zuba ni da shi. Sai da muka zo wani babban shagon sayar da littattafai sannan ya rage gudun motar, sai ce, "Yaya, mu tsaya, zaki sayi littattafan da kika ce zaki siya?" Na ce, "A ba zan saya ba." Ya ce, "To gobe fa za mu tafi, gara ki saya yanzu." Na ce, "Na fasa, idan na je Zaria na siya." Ya yi shiru sannan ya ja mota ya doshi wani lungu ya yi fakin ɗin motar, ya kafe ni da ido. Na ce, "Lafiya?" Sai ya ce, "A'a, ina son sanin dalilin fushin, saboda ni da kika ɓata wa rai ban yi fushi ba, sai ke ce da fushi." Na ce, "Dalili sai ka tambayi kanka, tunda kai ka fara fushi, ba dole in taya ka ba." Ya gyara zama ya sagala hannu ɗaya bisa sitiyarin, yayin da ya saka ɗayan hannun ya rungumo bayan kujerar da yake zaune yana mai fuskanta ta. Ni kuma na sadda kai ƙasa na yi tagumi. Ya ce, "Kin ga da farko da na yi miki maganar zuwa gidan Lawal, bai dace ki kawo mini maganar Zara'u ba. Idan ke ce kika nemi mu je gidan wata ƙawarki na nuna rashin sha'awata, na san lallai ranki ya ɓaci, tunda ba ni da dalili mai ƙarfi. Wannan kenan. Sai na biyu, da kika gama yangar kika fito, sai ma kika ƙara neman wani dalili da za ki ɓata mani don dai in ji haushi a fasa tafiyar, sai kika yi mani abin da baki taɓa yi mani ba, inda kika buɗe gidan baya zaki shiga. Na ukun su, wai don cin fuska har zaki ce direba ya kai ki, alhalin ni ne na kawo ki. Me kike nufi in ba don son ki ɓata mani rai ba? Amma duk da haka, maimakon ki tambayi dalilin ɓacin raina, a'a, sai ma kika tsira hushi." Sai yayi shiru da yin magana, ni ma ban ɗaga kai ba. Kazalika tun da ya fara maganarsa ban ce uffan ba, domin na san a yau Aliyu ya fi ni gaskiya. Sai dai kuma yaya zan yi kenan? Can ya ja dogon numfashi ya ce, "Kin yi shiru." Na ce, "To Aliyu, me kake so in ce? Laifi ne na riga na yi, babu abin da zan ce illa ka yi haƙuri, tunda dai ku maza da haƙuri aka san ku, kuma an ce mu mata ba a biye mana, idan aka nemi a miƙar da mu ƙarshe mu karye gaba ɗaya. Ina mai ƙara maimaita maka ka yi haƙuri." Sai na yi masa wani irin kallo cikin rangwaɗa na sake faɗin, "Ka haƙura ko Aliyu?" Ya ƙyalƙyale da dariya ce, "Na daure na haƙura. Asiya, kin riga kin karance ni, ba na son in ga kin haɗe mani fuska. Shine dalilin da Lawal ya daman ɗazu. Ni ko ina son ganin fuskar ki ne a sake, ba kamar yadda muka taho ba. Wallahi duk da kin yi ado na a zo a gani a yaba, kada ki so ki ji yadda zuciyata ta yi baƙi ƙirin ganin kin fito cikin fushi ba kamar yadda kika saba mani ba. Dan Allah a riƙa rangwanta mani." Sai ya nemo hannuna ya riƙe, yana ƙara gargaɗina da kada in saka rayuwarsa cikin wani hali. Wannan ya sa ya rinƙa bani tausayi akan san da yake mani. Daga nan na tabbatar wa kaina cewa lallai san da Aliyu ke mani kashi 4 na ɗauka a cikin kashi 12. Ya yi kwana muka koma shagon sayar da littattafai, na zaɓi waɗanda za mu yi amfani da su a wannan shekarar. Aliyu ya biya kuɗin muka fito. Sai kuma ya ce mani, "Yanzu ne su Hadiza ke tashi aiki, bari mu je mu taho da Zara'u." Na ce to. Muka hango su Hadiza da ƙawayenta suna ma Zara'u rakiya, domin tsakanin Galadanci da asibiti babu nisa. Muka ɗauki Zara'u. Hadiza ta ce tana nan zuwa da safe tunda ba aikin safe take yi ba. Muna shirin bacci ne Zara'u ke ce mani, "Amma gaskiya Asiya, tunda na shiga jami'a ban taɓa hutu mai daɗi irin wannan ba. Na kuma yadda da 'yan karin magana da suka ce Katsina ɗakin kara, to lallai na ga kara da karamci." Na ce, "Ni kaina ban taɓa hutu mai daɗi ba irin wannan, amma na sani har da ƙarin abu, wato ga Aliyu masoyi, ga Zara'u babbar aminiyata." Na dube ta ina dariya, ita kuma ta dube ni ta ce, "Kuma Gwaggo Juma tana da zumunci, dubi irin ɗawainiyar da take da mu ita da 'ya'yanta, kamar za su ba mu naman jikinsu domin tsananin kulawa, kuma yadda ta riƙe Hadiza garin kai ka ce uwa ɗaya uba ɗaya kuke." Na ce, "Ai Gwaggo Juma ta yi zarto wajen zumunci. Kin san wani abu kuwa? Su baban gida da Bilkisu da Hauwa ba 'ya'yanta ba ne? Riƙe su ta yi. Ni ma ta so ta riƙe ni na ƙi zama. Wallahi Allah bai taɓa bata ɗan kanta ba. Al'amari irin na su Gwaggo yana da ban sha'awa. Allah bai ba su ɗan kansu ba, amma ya hore musu zuciya mai kyau su riƙe ɗa tamkar su suka haife shi." Zara abin ya daɗe mata a zuciya, dan na ce su baban gida ba 'ya'yan Gwaggo ba ne. Sha'ani irin na su Gwaggo ai sai su. Mun iso Malumfashi da misalin ƙarfe 6 na maraice. Kwanan mu 2 da dawowa Zara'u ta shirya komawa Kaduna. Babana ya sai mata zabbi da man shanu. Ita kuma Inna ta sai wa Gwaggo Karima kuka da kuɓewa zuwa daddawa. Ita kuma Gwaggo Juma daman ta saya mata su tandu da mafici da 'yan tarkace irin na Katsina, sai dabino da kilishi. Aliyu ya baiwa Umar mota ya mai da ita. 'Yar Zaina ta yi rakiya. Wan shekare Aliyu ya nufi Kano inda zai fara aikinsa. Har ya yi ma Zara alkawarin zai yi wa aminin ta waya su haɗu a filin jirgi na Ingila domin amsar sakonta da na Alhaji Amadu. Haka dai al'amura suka yi ta gudana cikin jin daɗi da kwanciyar hankali a gida da kuma makaranta. Mun zama son kowa ƙin wanda ya rasa. Wata 9 kacal ya rage mani in kammala karatuna cikin nasara da sa'a da kuma ƙoshin lafiya. Dukkan abin da ɗan adam ke so a wannan matsayi da nake zan ce na samu, domin tun da Aliyu ya fara fita ƙasashen waje bisa aikinsa, Komi na amfanin ɗan adam a ƙasashen waje yake sayo mana, hatta maganin wanke haƙora ba ni amfani da na wannan ƙasar sai na waje. Ita ma Zara'u tun da amininta ya gane Aliyu ya rinƙa yo mata aike akai-akai na sutura zuwa abin amfani. Komi kam sai dai a fara ganinsa a wajenmu in dai na yayi ne. Yayi Abubakar a wannan lokaci ya gama hidimar ƙasa inda aka tura shi jihar Lagos. Daga nan ya koma aiki a Funtuwa a bankin dai da yake aiki tun kafin ya shiga jami'ar, wato UBA. Sun ba shi gida da albashi daidai yadda ya kamaci ma'aikaci kamar sa, kuma daidai gwargwado. Ya ɗauke wa iyayenmu yawancin nauyinsu. Kasancewar ba shi da iyali balle dogon buri. Abin nufi a nan, an san ɗan zamani da shaye-shaye da makamantansu, to shi kam Allah ya shirye shi. Aminin Zara'u ya dawo gida, amma kafin ya taho sai da Baba Sule ya aika masa da kuɗi waɗanda aka ce ya yi odar abin da yake so a sa masa a gidansu, shi da Zara'u, kamar su gado da kujeru da tarkacen kicin da kayan ƙyale-ƙyalenmu na mata. Muna samun hutu wanda daga shi sauranmu wata 6 mu gama karatun jami'a. Daga nan muka nufi Kaduna saboda ɗokin auren Zara'u. Daga ni har Zara'u babu wadda ta huta domin dai mu ga mun ƙayatar da wannan biki. An ɗaura aure ran 1 ga watan Yuni, ranar wata Asabar, da ƙarfe 2 na azuhur. Alhaji Ahmadu shine ya ɗaura wannan aure a ƙofar gidan Baba Sule. Mun shirya gawurtattar liyafa bayan ɗaurin aure. Mama Inki ta shirya mana abinci iri-iri wanda ta baiwa wani ƙasaitaccen hotel mai suna Nana kwangilar dafa shi. Ma'aikatan hotel ɗin su ne ta sake hayar su don su shirya su gabatar da komi ta fannin raba abinci da taimakawa jama'ar da ta halarci liyafa jin daɗin su. Idan ka ga tsarin kwalliyar da muka yi ma wannan liyafa Idan ka ga tsarin kwalliyar da muka yi wa wannan liyafa, gaskiya za ku yaba. A nan mai ɗaukar bidiyo ya ce, kowa ya ga kura ya san ta ci akuya. Wace ce amaryar a cikin ku? Zara'u ta yi tsagal ta ce, mu duka. Farin leshi ne muka zuba mai cike da adon ƙananan duwatsu masu ɗaukar ido tare da ratsin zare mai ruwan gwal. Sannan an manna masa wani yadi siliki mai kalar baƙi. Takalmanmu sun kasance masu ruwan gwal amma rufaffu, haɗe da jaka ita ma mai ruwan gwal. Mun je wajen gyaran gashi inda aka yi mana iri ɗaya. Ɗaurin ɗan kwali shi ma abin a tsaya a yi kallo ne. An shirya mana tebur na musamman daga ni sai Zara'u da Aliyu da Aminu. 'Yan makarantar mu sun hallara har da na wasu makarantu, inda duk ka gilma ko kai wani motsi mai ƙarfi masu ɗaukar hoto ne. An kammala wannan liyafa misalin 6:30, mun isa gida shi ma a shaƙe da jama'a. Da misalin ƙarfe 10 na dare muka nufi Doba Hotel inda abokan ango suka shirya mana liyafa. A nan ne Aminu ya tashi ya yi jawabi inda ya ɗauki alkawarin zama da matarsa bisa sharuɗan da suka rataya ga ma'aurata. Ni kuma aka neme ni da in ƙara ɗan gajeren bayani a bisa alkawarin da ango ya yi. Na ce na yi imani ya sami mata mai cika alkawari da riƙon amana, wanda ina tabbatar masa ba zai taɓa dana sani ba a rayuwarsa. Zara'u tasa ce, bana tantama akwai wanda zai samu ɗan masauki komi ƙanƙantarsa a zuciyarta. Sai aka ɗauki tafi gaba ɗaya rab rab rab. Bayan an yi tsit na ci gaba da jawabina ina mai cewa, kuma daman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a aure mace don abubuwa huɗu. Na farko don iliminta, wato na addini. Na biyu don kyawunta, sai na uku don dukiyarta, na huɗu don darajar da Allah ya yi wa iyayenta. To a taƙaice dai jama'a, duk wanda ya dubi Zara'u ya san ta kusan mallakar duk waɗannan abubuwan da ake so ga mace da za a aura. Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam a wata ruwayar ya ƙarfafa cewa a auri mace wadda ta fi ilimi da hali mai kyau saboda ana zaton albarka a yin haka. To a zaman da na yi da Zara'u, tana da iliminta na addini daidai wanda ya kamata matar ƙwarai ta samu. Sai na dubi sashen abokan ango, sannan na dubi Aminu, na yi ɗan murmushi. Na ci gaba da cewa ƙila ma sai Zara'u ta koyar da Aminu. Duk wurin aka ɗauki sowa da dariya ana a'a ba mu yarda ba da wannan, saboda shi ma Aminu malami ne a iya saninsu. Shi kuma Aminu ya waiwaya yana duban Zara'u, amma ba zan iya tabbatar da tsokanar da yake mata ba kan haɗin da na yi musu. Da ƙura ta lafa na ce, to Zara'u, daga yau Aminu dai ya mallake ki. Abin da nake mai ƙara baki shawara, ki tarairaye shi da kyau, kada in ji an ce wata mace daban ta samu hanya ta shigo cikin gidanku wai da suna an yi miki kishiya. Idan har haka ta faru, ke zan ba laifi ba Aminu ba, saboda abin da zan ɗauka ba kya kula da shi. Tunda duk wanda ya dubi tsawon lokacin da Aminu ke son ki, ba zai yiwu ba a ce daga baya zai iya canza ra'ayinsa, in dai ba ke kika bullo masa da wani hali na daban ba.
Kai kuma Aminu, na baka amanar Zara'u, Allah ya bada zaman lafiya, amin. Wannan jawabi muna yin sa ne a cikin harshen Turanci saboda falon ya ƙunshi tantagaryar 'yan boko na maza da mata. Bayan an gama 'yan tanɗe-tanɗe da tsotse-tsotse, sai aka baiwa shahararren makaɗin nan Garba Wazirin Sufa. Aka ba shi fili don ya cashe, sannan makaɗan Yarbawa. Sannan makaɗan Yarbawa. Da haka dare ya tsala wajen misalin 3 na sulusin dare, sai aka umarci Muktar ɗan Hadiza da ya rufe taron da addu'a. Da muka yi sallar asubahi ba mu tashi bacci ba sai 12 na rana, sannan da la'asar aka fara watsewa. Direban su Mama Inki ya mai da su Inna Malumfashi, ni da Hadiza Muktar ne ya ɗauke mu, shi Aliyu Kano ya koma. To masu sauraro, a nan za mu dasa aya a wannan kashin na karatun littafin Allura Cikin Ruwa na Anti Bilkin Funtuwa. Sai mun haɗu a kashi na gaba.